Tun a shekara ta 2023 dai ne kwamitin masallacin Juma'a na Imamu Malik da ke rukunin gidajen ma'aikatan gwamnati na Rijiyar Gabas a nan Gusau ya ɓullo da wani tsarin tallafawa marayu da ke wannan unguwa. Tsarin dai na da manufar samar da sa'ida ga marayun, musamman a lokacin azumi, da kuma ba su sukunin gudanar da bukukuwan sallah cikin sa'ida. A bana dai kimanin marayu 40 ne suka amfana da wannan tallafi, abin da ke nuna an samu ci gaba idan aka kwatanta da abin da aka bayar a bara. Shugaban kwamitin masallacin, Alhaji Jibril Dango, wanda ya kaddamar da raba tallafin a bana, ya jinjina waɗanda suka ba da gudunmuwar da kuma mambobin kwamitin tallafawa marayun bisa namijin ƙoƙarin da suka yi. Shugaban kwamitin tallafawa marayun, Malam Ya'u Ahmad Daraja Kaset, ya bayyana farin ciki bisa irin nasara da kwamitin ke ci gaba da samu duk shekara. Malam Ya'u Daraja Kaset, wanda ya bayyana irin matakai da ƙa'idoji da suka bi wajen tantance marayun da suka cancanci amfana da wannan tallafi, ya ce a bana kwamitin ya karɓi tallafin tsabar kuɗi fiye da naira miliyan 1,042,000 da kuma wasu kayayyakin abinci.
Wuri ga gugan wuri, a bana mun samu kuɗi 1,042,850 daidai. Su ne muka yi ta muka yi wannan sayayya wanda muka kashe kuɗi 849,200, wanda yake an rage kuɗi 193,650. Wani zai ce.
A takaitattun nasihar da ya gabatar a wajen taron, na'ibin babban limamin masallacin, Malam Tukur Ilyasu, ya jaddada muhimmancin da ke ga tallafawa marayu a cikin addinin Musulunci da kuma jaddada buƙatar da ke akwai ga al'ummar musulmi da su ƙara azama ta wannan ɓangaren.
Allah yana ba da aljanna da ciyar da maraya, sannan shi ta ciyarwa falala gare ta. Duk abin da za ka bayarwa, malam, babu kuma ciyarwa, domin in zo abin da aka buga aka bayar sunan ga shinkafa gari nan kadiba ledodi ko wace gashi nan an zuba da yawa. Yanzu ya an kaje an kai ko da masara ga da annan an ka kai injin, sai tarbani ya ci, sai wata akuya ta sha ruwan asari, sai wasu sun samu almajiri ya ci, a gina a ci, dubban mutane za su ci, kuma kowane akwai lada gare shi.
A jawabin godiya, sakataren kwamitin, Alhaji Ismail Muhammad Birnin Magaji, ya ce an kashewa kowanne daga cikin marayun da ya amfana da wannan tallafin a bana aƙalla naira 29,000.
Wanda aka marayu biyu, mun kashe mata 57,700. Wanda aka marayu uku, mun kashe mata 86,550. Wanda aka marayu huɗu, mun kashe mata 115,200. Wadda aka marayu biyar, wanda shi ne muka takaita, mun kashe mata 144,250.
Wasu daga cikin marayun da suka amfana da wannan tallafi da iyayensu sun yi godiya.
Na amfana da masara da gero da dawa da makaroni da 3,000 na cefane.
A godiya sosai, Allah saka da alheri, Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu. Allah ka sa ma dukiyoyin waɗannan bayi albarka da iyalansu duka baki ɗaya.
Muna godiya, Allah ya biya, Allah ya saka da alheri, Allah ya rufa masa asiri.
Allah ya ƙara ƙarfafa wannan kwamiti, ya ƙara shige musu gaba, ya sa musu hannu. Muna godiya.
Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.